Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya Nana Hafsat, wacce aka fi sani da Miss Zozo, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kano State. Motoci har biyu ne suka tafi ɗauko su Hafiz a airport. Ɗaya babbar motar akwatunansu ne a ciki, ƙaramar kuma Habibullah ne ke tuƙawa, yana tsaye a bakin ƙofar motar yana danna wayarsa. Lokaci zuwa lokaci yakan kalli hanyar da za su fito daga cikin airport ɗin. Habibullah, Anty Ziyada ta kira sunansa lokacin da suka fito. Hafiz na daga bayanta yana murmushin ganin ɗan uwansa. Anty. Da sauri ya ƙarasa yana gaishe ta, ya dafa kansu Bushira yana mai amsar gaisuwarsu. Rungume juna suka shi da Hafiz, kowanne sai da hawaye suka zubo masa. Mutane na wucewa kowa ya tsaya yana kallon su kamar su ɗaya, kana kallon su ka san ‘'yan biyu ne, gwanin sha'awa. Welcome back, brother. Habib ya ce da Hafiz bayan ya rungume shi. Sun ɗan jima a haka kafin su saki juna su sake tafawa. Anty Ziyada sai tsokanar su take. Aka zuba akwatunan su a babbar mota. Ƙaramar motar kuma suka shiga ciki, Anty Ziyada suna baya, Hafiz kuma na gaba, Habibullah na jan motar. Haka suka ƙarasa gida suna tafe suna hira. AG Saifuddin Ibrahim Sandamures. Ma'aikatan gidan ne suka shiga sakowa da kayayyakin su Hajiya Ziyada daga mota. Su kuma suka ɗunguma su suka yi babban falon Alhaji Saifuddin da ke sashinsa. Gaishe-gaishe aka shiga yi, Hafiz ya tun da ya gaishe da iyayen nasa ya koma gefe ya zauna. Sannan Hafizullah, an ƙare karatun ko? I baba, na kammala, masha Allah, Allah ya yi albarka, amin amin. Hajiya Ziyada suna ta ‘yan hirarsu da Alhaji Saifuddin. Habibullah, duk an sauko da kayan nan ne? I anti, sabon gida za mu wuce mu fa. Ai na gaya miki na ce ku sauka nan, an gyara muku nan sashin, me za ku je ku yi a sabon gida? Alhaji Saifuddin ya faɗa. Shi kenan yaya, idan mun kwan biyu ma je can ɗin. Yawwa, hakan ya yi. Abinci suka ci dukkaninsu har da Alhaji Saifuddin da Habibullah. Wai shi kenan har ka ƙoshi? Habib ya buɗe baki yana tambayar Hafiz ganin ya caccakula abincin ya bar shi. Ai haka nan dai yadda ka san shi yana nan yadda yake, sai ma ƙaruwa da halin sai. Abinci ko su Basma sun fi shi ci da yawa. Shi dai Hafiz dariya kawai yake yi, Habibullah ya kaɗa kai yana sake lafta loma cikin bakinsa. Sai da ya haɗiye ya kora da ruwan sannan ya girgiza spoon ɗinsa a fuskar Hafiz. A fuskar Hafiz, Allah anti zan iya cin plate 2.5 na Hafiz. Ni ba na wasa da cikina. Dalla malam, mai da hannunka mu ci gaba da cinyewa. Gaya masa dai babban yaya, kwanaki 2 da yini ba wasa ba ne. Hafiz ya murmushi kawai yana girgiza kansa. Ni bai girme ni ba ma, ki daina zuga shi. Ka san Allah na girme ka. Tunda na riga ka shan iskar duniya. Tab, haka dai kake gani. Hafiz ya ba shi amsa yana mai mai da hankalinsa kan ƙwallon ƙafar da ake haskawa a TV. Ziyada, ɗan naki ya daina fushi da mu ne? Na ga kuma kamar ya kwantar da hankalinsa. Ita dai ma murmushi kawai ta yi ta ɗan saci kallon Hafiz da ke murmushin shi ma. Alhaji Saifuddin shi ma murmushin ya kafin ya ce, Hafizullah, ban hane ka da zuwa ba sai dan nisantar zuciyarka ga ganin abin da zai tayar mata da ciwo. Amma yanzu komai ya warware, za mu saka lokaci ma mu ziyarci mahaifiyar taku insha Allahu. Ka gafarce mu. Alhaji Saifuddin ya ƙarasa faɗa yana kallon Hafiz. Ni ma na gaya masa haka yaya. Ni ɗin ma san da nake hana kan duk dan kada ka zo ka ga ba daidai ba ne, amma ka yi haƙuri. Anti Ziyada ta faɗa tana matsa yatsunta. Ni ma na Maroko ka gafarce ni. Na san dai duk akan hakan ne ka daina ɗaukar kiranmu, ka daina maido mana da amsar saƙonninmu, ka kuma daina ɗaukar waya ka kirawo mu a mana afuwa. Gaba ɗaya sai Hafiz ya rikice, dukkaninsu sun haɗa kai wajen ba shi haƙuri. Zai yi magana Anthony ya sake ba shi haƙuri, ka gafarce mu. Yana da raunin zuciya, don haka tuni idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, cikin ƙanƙanin lokaci suka shiga zubar ruwa. Baba, na yafe muku tuntuni, ni ban riƙe ku ba dama, kuma na zauna na yi tunani hakan da kuka yi min duk don saboda yanayin lafiyata ne, rashin lafiyata ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma ina neman yafiyarku, don Allah ku yafe ni. Mamma kuma alhamdulillah, Allah ya ba ta lafiya mai ɗorewa.
Allahumma amin, Hafizullah, Allah ya yafe mu baki ɗaya. Suna ta ɗan hira, ba jimawa Alhaji Saifuddin ya miƙe yana ɗaukar robar ruwan gabansa. Habib, idan sun kammala kintsawa sai ka musu rakiya wajen iyayen naka ko? To baba, insha Allah. Bayan ya fita su ma suka miƙe bisa jagorancin Habib ya fara raka su wajen tasa mahaifiyar, wato mariƙiyar shi, Hajiya Binta. Nan suka yi ta hira tana tsokanar Hafiz. Ai Na'im na ta son zuwa ɗauko ku, aka neme shi ya fita. Cewar Hajiya Binta. Allah sarki Na'im. Mun yi magana ai kwanaki ya kira ni, Hafiz ya amsa. Allah sarki, to ya karatun kuwa? Ana ta yi ko? Ya gama ai Hajiya, ɗan nawa daktan ilimi ne. Hajiya Ziyada ta ba wa Hajiya Binta amsa. Hafiz shi dai murmushi kawai yake. Haba, alhamdulillah, kai na masa murna. Da ƙanƙancin shekarunsa ya kai har matakin haka, alhamdulillah, Allah ya sanya albarka a abin da aka karanta, amin amin. Sun ɗan jima suna hira sannan suka mata sallama kan za su shiga sauran sashen, har ƙasa ta musu rakiya. Amma dai a nan za ku zauna ko, tunda kun daɗe ba ku waiwayo mu ba? I to ga mu nan dai. Ni da sabon gida za mu wuce, yaya ya ce mu dakata tukun. Ai kuwa dai hakan ya kamata, to sai kun fito. Sai da ta ga sun yi nisa sannan ta koma ciki tana kiran sunan Aya. Daga nan suka shiga sashen Hajiya Ikilima, nan ma sun jima suna hira kafin daga ƙarshe Habib ya musu rakiya sashen Hajiya Naja'atu. Ummi. Nan suka rashe suna hira, Hafiz dai tun da ya gaishe ta baya cewa komai. Yakan ɗan saci kallon ta ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Ai mun haɗu da Hafsatu a Abuja. Hajiya Ziyada ta faɗa. Haba, Allah sarki. Ta ce mun kuna business tare kwanaki. To Allah ya sanya albarka, amin amin. Muna shirin buɗe waje ma, a taya mu da addu'a insha Allahu. Allah ya ƙara haɓakawa ya sanya alkhairi. Allahumma amin. Hira suka ci gaba da yi, Habib dai kunyar Ummi yake bilhaƙi ya kasa magana. Hafiz kuwa dama shi ba mai magana ba ne. ‘Yan biyu kyautar Allah, gaskiya suna kama sosai. Amma shi Hafizullah bai da magana Hajiya. Ba ya da ita wallahi, haka nan suke, haka nan muke fama, mun yi mun yi bakin nan ya ƙi buɗewa tun ƙanƙani. Sai dai um da mm idan ya saba da kai ne yake iya buɗe bakin sosai. Allah sarki, mu dai gaskiya dole a riƙa hira da mu, ko Habib? Habib ya sosa ƙeyarsa yana murmushi, ƙwarai kuwa Ummi, sai mu koya masa. Shi dai Hafiz murmushi kawai yake yi. Haka dai suka ci gaba da hira lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya ɗaya biyu Hafiz kan jefa tasa maganar, haka suka miƙe suna mata sallama ita ma. Habib, ka ji ƙanwar taka an janye yajin aikin ko? Habib yana sosa ƙofar hancinsa yana danne farin cikin da ya taso masa. Haba dai, daga tafiyar tata? Ai kuwa ɗazu na ji a labarai. Na kira nake gaya mata, ta ce an sanar mata amma sai ta ƙara hutu za ta dawo. Ya fi dai ta ɗan huta daga tafiyarta, ai bata kamo hanya ba wai daga tafiyarta ta kamo hanya ta dawo ba. Da ke harkar lafiya ce, ina jin shi yasa aka daidaita da su da wuri. Haka ne, to Allah ya ba da sa'a, amin. Zazzaga ilahirin gidan suka yi, da ke sabon gida ne, ba wanda suka taso ba ne da su Hajiya Ziyadan suka sani. Daga ƙarshe suka koma sashen suka shiga hutawa. Hajiya Ziyada ɗaki ta wuce ta kwanta ita da su Bishira suna rama baccin gajiya. Shi kuwa Hafiz ya kishingiɗe a kan kujera. Habib na ta jansa da hira. Bara na kira sarauniyar zuciyata mu gaisa. Kai ya naka ɓangaren, ka fara binciken kuwa? Hafiz ya girgiza kai yana mai jan ƙasan leɓɓansa. Na ɓata lokaci. Kana nufin kun haɗu? Well, ga shi nan dai, kuma sai na zauna na tsara yadda komai zai kasance. Ka ji Turawa, to kar dai ka ja lokaci wani ya maka shigar sauri. Sannan wannan shiru-shirun naka ba inda zai kai ka. Abokiyar rayuwa ce kake son ku daidaita ta zama mallakinka. Bros, sai ka farga ka tsaya akan abin da kake so, ko kana son na taya ka? No, na gode, kai ka sani. Habib ya faɗa yana mai jefa wa Hafiz harara. Hafiz ɗin ya murmushi, shi kuwa Habib ya saƙala earpiece a kunnensa yana mai dannawa Dalal kira. Na'am, sarauniyata, alo alo. Sarauniyata, alo alo, mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Habib ya ɗan rera wa Dalal baitin Shata yana dariya, ita ma dariyar ta yi a can ɓangaren. Hafiz ya taɓe baki yana ƙara sautin volume. Ya gida? Ina ta kewarki so much, ke ma haka.
No, ki faɗa ke ma a soyayya ce. Ke ma a soyayya ce gaskiya, ya ƙarasa faɗa yana wa Hafiz gwalo. Ashe an janye strike ko sati 2, haba love, ya yi yawa. I cannot take it. To na haƙura, Allah ƙara sauƙi. Zare earpiece ɗin ya yi daga kunnensa yana kallon Hafiz. Za ku gaisa? No thanks. Hafiz ya amsa shi yana murmushi. Mayar da earpiece ɗin ya yi kunnensa suka ci gaba da magana da Dalal yana ta sa ta dariya. Ya sake ɗaga murya yana miƙe ƙafafunsa. Ok, sai mun yi waya anjima, take care. Kit ya katse yana mai sumbatar screen ɗin wayar tasa. Ka koyi yadda ake soyayya ɗan ƙanina. Wannan ce soyayyar. Habawa yaro, baka ji kalamai ba? Murmushi Hafiz yana girgiza kansa. Na ji, zan koya. Yawwa, mu manyanka ne a wannan fannin, kai kuwa baka taɓa yi ba, sai akan yarinyar ta sace zuciyarka kuma ta gudu. Allah dai ya haɗa ni da ita sai na ja mata kunne. To babban yaya. Madam ɗin tawa ta kusa dawowa ma, za ku haɗu insha Allah, za ka sha mamaki idan na gaya maka wace ce ita. Ok, Allah ya kai mu, amin. Tashi mu je ka yi min rakiya. Ba don Hafiz ya so ba haka ya miƙe ya bi bayan Habib suka fita zuwa majalisar su Habib ɗin. Can ma aka sa shi a gaba da magana, dole ya shiga amsa musu yana ƙaƙaro murmushi. Lokaci zuwa lokaci kuma zuciyarsa kan waiwayo masa Dalal. So yake su gama da ɓangaren mahaifiyarsu kafin ya karkata da hankalinsa gaba ɗaya wajen Dalal ɗin. Tunda shi ba sanin kan soyayya ya ba, bai kuma san ya ake yin ta ba. Sun kammala waya da Habib, ta yi murmushi tana mai ajiye wayar a kan stool. Mamaki Habib ɗin yake ba ta yadda yake kwarara mata soyayyarsa duk kuwa da ba ce masa ta amince ba. Sai dai ta yi alkawari a zuciyarta ba za ta taɓa ƙinsa ba, tunda har ya nuna yana yi da ita. Uwa uba mahaifinsa da yake a matsayin miji a wajen Ummi yanzu. Ga ƙoƙarin da ya yi mata wajen ƙwato mata haƙƙin gadonta a hannun Uncle Sam. Gefe ɗaya kuma Hafiz ne ya faɗo mata a rai. Tun sanda suka fara haɗuwa a ƙoramar ƙasar Spain da haɗuwarsu ta biyu a airport da ta ƙarshe a gidan su ƙawar Anty Hafsatu. Limshe idanu ta yi a hankali tana girgiza kai. Sautin bugun zuciyarsa da yanayin saukar numfashinsa mai wani irin tururi. Kai har ma da idanunsa, tabbas yana ɗauke da rashin lafiya duba da fanninta. Wane irin ciwo yake da shi ne? Ta tambayi kanta a hankali tana sakin ajiyar zuciya. Tunani ta shiga yi na mamakin yadda ya gano ta bayan kamar baya hayyacinsa a lokacin da ta cece shi. Saurin kama leɓenta ta yi da tafin hannunta tana buɗe idanu. Could he? No, it cannot be. Ta faɗa da ƙarfi tana dukan filon gabanta. Daughter, lafiya? Anty Hafsatu ta turo ƙofa da sauri tana mai tambayar Dalal. Lafiya, anty. Anty Hafsatun na komawa Dalal ta cusa kanta cikin fulo tana matse idanu. Wayarta ce ta shiga rurin agaji, Adil ne ya shiga kiranta da video call, kamar ba za ta ɗauka ba ta gyara zaman gyalenta. Hello, baby cousin. Adil da ke zaune a kan wata kujera a wajen cin abinci ya shafa gashin kansa yana dariya. Na'am, wifey. Na raba ka da kalmar nan. Lallai kin ji Hausa. To yaya kike? Lafiya lau baby cousin. Ina ta missing ɗinki each passing day. Oh really? Ya karatu? Muna ta fama, na kusa zuwa hutu ai da wuri haka. So nake na zo na ganki. Ni kam da za ki yadda a ɗaura mana aure kawai na taho da matata. Lallai idonka ya yi tsauri. Me wani tsaurin ido a nan? Haram ne? Shiru ta yi masa tana kallon yadda ya dage yana tambayar tare da ɗaga hannu yana bayani. Ina magana, na'am. Anty Hafsatu, sorry, cousin, ana kirana. Ba wani wanda yake kiranki, excuse kike nema za ki gudu. Oya, zan miki magana on WhatsApp. Okay, later. Katse kiran ta ta ajiye wayar a gefe tana girgiza kai. Ƙaramin yaro da shi sai manyance. Ban ɗaki ta shiga ta watso ruwa saboda yanayin yadda garin ya ɗauke da zafi. Ta ƙure na'urar da ke sanyaya ɗakin tana mai sake bararrajewa a kan gado. Haɗi da janyo wani ƙatoton littafi mai suna Do No Harm, Stories of Life, Diet and Brain Surgery. Karanta shi ta shiga yi a natse tana jotting wasu word a ƙaramin notepad ɗin kan cinyarta. Tun kafin ya kai hannunsa Tun da Alhaji Saifuddin ya sanar da ranar da za su ziyarci Sandamu, Hafiz ya samu kansa cikin wani irin farin ciki da bai taɓa shiga ba. Fara'a kuwa tamkar bakinsa zai yage don daɗi.
A iye, yau su Auta za a ga mamma baki ya ƙi rufewa. Habib ya shiga tsokanar Hafiz. Hafiz da ke tsaye yana gyara kanannaɗan gashin kansa da kum. Ya yi dariya kawai yana mai bin lungu da saƙo na jikinsa da turare. Sanye suke dukkaninsu cikin shaddodi shuɗiya, hular kansu ta dace da yanayin surfanin jikin rigar da hannun. Har da takalmansu duk iri ɗaya ne, dark color samfurin Batozi. Zo mu ɗauka hoto, Hafiz ya riƙe waya yana mai saita kyamara a saitinsu. Habib ya ɗago yana murmushi, Hafiz ya ɗauke su selfie. Ba kaɗan ba sun yi kyau, idan ba sanin su kai ba sai ka rantse da Allah mutum ɗaya ne. Sai ka kula sosai za ka gane su biyu ne saboda yanayin kalar fatar Hafiz ta fi ta Habib haske. Mun yi kyau, tura min ta WhatsApp, send, thanks. Jerawa suka suka fita falon baki ɗaya. Alhaji Saifuddin da Hajiya Ziyada na zaune, su ma sun shirya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.